فلا هادي له, وأشهد أن لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا عقبة بن مكرم العمي البصري قال حدثنا عبد الله بن عيسى الخزاز عن يونس بن عبيد عن الحسن عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله صلى الله عليه وسلم ياتي: إن الصدقة لتطفئ غضب الرب. Hakika sadaka tana wato wanke fushin Ubangiji madaukakin sarki akan mutane, kare zama da sakamakon fushin ya same su. Mutane kenan suna yin abin da yake Allah baya so, to kuma in aka yi abin da Allah baya so, zai kama waɗanda suka yi wannan laifin. Shine Allah ta laifi, falamma asafunan taqamna minhum, yayin da suka yi abin da ba masu sai muka ɗauki fansa a kansu. To in mutane suka abin da yake fusata Ubangiji madaukakin sarki, yana ɗaukan fansa a kansu. To amma sadaka kuma tana ije wannan fushin, tana zame musu makari daga sakamakon abin da fushin zai iya haifarwa. Wa tadfa'u an mitati su, kuma tana hana mutum ko tana kare mutum daga mummunar cikawa. Duk rayuwar da mutum zai yi, abin da yake fata shine ya cika da imani. Duk abin, duk inda zai hau, duk inda zai sauka, idan ya zama ƙarshen rayuwar ba cika da imani ba, kaga duk abin da aka yi a baya ya zama baya da amfani kenan. Bisa koyaushe ake cewa Allah ya sa mu cika da imani. Wata dattijuwa satin da ya gabata ana mata addu'a ce Allah ya ja kwana ta sha'a, ka ce dai Allah ya sa mu cika da imani. Gaskiyar magana kenan. Eh, gaskiyar magana kenan. Sai ka ce Allah ya sa mu cika da imani. So mutum ya nemi cikawa da imani. A ce menene mitatus so? Shine mutum ya mutu cikin zunubi, mutum ya mutu cikin saban da yake aikatawa, bai sami daman tuba ba. To kaga wannan yana cikin hadari. In saban yana cikin abin da za a iya yafe masa, to wannan yana cikin mashi'ar Ubangiji madaukakin sarki. In sha'a ghafara la wa in sha'a azaba. Idan baya cikin abin da ake yafewa, to kaga wannan zai hadu da azaba. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. So mutum ya mutu yana shirka, kaga shi wannan shine ƙarshen mitatu so, mummunar cikawa. Mutum ya zama a cikin aikin da ya cika, ciki aiki ne wanda yake mummuna, aiki ne na 'yan wuta. Shine wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum yana ɗaukar lokaci yana aiki irin aikin 'yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'mal bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. To wannan kaga a duniya ne mutum yana aiki, ana ganin ko malamai su ce a zahirin abin aikin 'yan aljanna ne, amma sai dab da mutuwarsa, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira. Ba a lahira ba ne, a duniya. Da a lahira Allah baya dangwaririya, Allah ba zai ce tafi aljanna sai ka tafi saura kamu dai ce dawo ba, ba za yi maka haka ba. Amma a duniya mutum akan abin da ya mutu, akan abin da zai tashi kenan. In ya mutu yana aikin aljanna, kaga zai je shiga aljanna. In ya mutu ko da yayi wasu ayyuka, amma ƙarshe zama khitam ɗinsa, cikawarsa ya cika akan aikin ƴan wuta ne, saboda haka zai zama cikin ɓangaren abin nan ƴan wuta. Shi sa ko da mutum yana aikata munanan abubuwa a rayuwarsa, ba za a yanke masa hukunci ba, ko kuma a kalle shi da cewa ya sami mitatu so har sai ya cika akan wannan aiki. Saboda baka sani ba, yana iya yiwuwa dab da rasuwan tasa sai ya gani kuma Allah ya shirye shi ko Allah ya kawo masa shiriya, ya abin nan ya cika da imani. To kuma wannan za a yi la'akari, al'umuru bi khawatimiha, al'amura ana kallon da mai mutum ya cika, ina ne ƙarshen su, ya aka yi. In ba ka ba, ko waɗanda sun yi kafirci, sun cutar da musulmi, sun yi yaƙi, sun yaƙi musulmi, amma daga baya suka zo suka musulunta kuma suka yi aiki mai kyau suka cika akai, kamar su Khalid bin Walid, ga abubuwan da suka yi kafin musulunta, kuma ga yadda suka zo suka Suka yi aiki wa musulunci, suka cika akai kuma suka mutu akai. Saboda haka in mutum yana aiki abin akan aikin da ya cika, shine abin da wato ko da ya zama husnul khitam, kyakkyawar cikawa, ya cika akan aiki na ƙwarai, ko kuma ya zama su'ul mitatus su, ya zama ne yayi mummunar cikawa, ya cika akan wato aikin da yake ba na ƙwarai ba. Wani da ake ba da labarin wanda yake fito da misalin wannan, hatta ma yakunu bainaha wa bainahu illa zira. A ce wani mutum ya shigo mota daga waje mai nisa, suna tafiya da mutane, sai shi kaɗai ne wanda ba musulmi ba a ciki, duk sauran masu wanda suke cikin motar fasinja musulmi ne. Sai ga cewa in dai lokacin sallah yayi, da hankalinsu ya bar jikinsu, ai na za a tsaya ai sallah ne, ai lokacin sallah fa yayi, ya kamata mun karasa wuri kaza, kai har ma karasa wuri kaza, duk maganan su sallah. In aka zo wajen sallah din, sai ga da kayan su a cikin motan da jakunkunan su duk ba ta su suke ba, nema su kawai na za su yi alola su yi sallah. In suka yi sallah suka dawo, sai ga wasu mutane daban sun samu kwanciyar hankali na sun nutsu sun mi, sai kuma ka ji suna wasu zantuka. Amma dai in dai kafin a yi sallan nan ne, to ba su da wata magana, sallah, sallah, sallah. Haka aka yi salloli. To sai ga cewa lallai wannan addini ne da za a bi shi. Shine yi wa na kusa da shi magana, ya ce, kai, ai ni kuwa addinin nan naku ya burge ni, ina so in shiga musulunci. In dai mun isa gari, ina so ni ma a haɗa ni ko a kai ni inda zan je musulunta. Ya ce, a kun ji yan uwa, ga abin da wannan yake cewa, ai ba zancen aje gari, inda dai ka yadda kana so ka musulunta. Ya ce na yadda. Ya ce ai shikenan, kawai ga abin da zaka ci. Isa duk lokacin da wani mutum ya zo yana son zai musulunta, kar a ajiye shi, baka san me zai faru gobe ba ko an jima. Idan mutanenmu na ƙauyuka su suna so a yi biki, mutane su san sun musulunta, so wannan ba laifi ba ne, amma kar a jinkirta ba shi kalmar har ranar bikin. Ba da mu a sa ba shi kalma ya zama musulmi, a sa sati 2 nan gaba ranar biki da za a zo a yi, saboda sauran 'yan uwa su san cewa yanzu shi ma ya zama nasu, banda jinkiri. To su ma waɗannan sun fahimci haka, sai suka ce ai ba zancen sai an je gari, yanzu kawai kai ga abin da zaka je. Ya faɗa ya musulunta. Bayan ɗan lokaci kaɗan a mota ana tafiya, sai suka haɗu da hatsarin mota, sai shi kaɗai ya mutu. Shi kaɗai wannan da ya musulunta sai mutu. Kaga hatta ma yakunu bainahu wa bainaha wa ya'mala bi amali ahli aljanna. Ai ba ma amali ahli aljanna sama da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To wannan a wannan ɓangaren kenan. Wasu kuma aka ce su ma irin wannan a tafiya din sun samu hatsarin mota, suna kwance ga mutane na wasu ma sun mutu, an fito da su gefen titi, wasu kuma suna kwance cikin raunuka. Akwai wani shi yana kwance bai mutu ba, amma bai sani cewa ya sami bugun ciki ba, yana bleeding a cikin cikinsa. Yana kwancen nan sai ya ga wani da ya mutu a gefensa, an kwantar da shi da tudun kuɗi a aljihunsa. Yana kwance aka yi dinga jan jikinsa, yana jan jikinsa har sai da ya je kusa da wannan gawar mutumin, ya zura hannunsa ya sace kuɗin nan ya saka a cikin aljihunsa. Bayan 'yan mintuna ya mutu. Kaga aikin da ya na ƙarshe ba sata kaɗai ba, bayan sata kuma wannan kuɗin suwaye? Kuɗin marayu ne. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim wa sayaslawna. To da ya san ya mutu ai, ya san duk abin da yake na jikinsa ya zama kuɗin marayu. To shine mutum yake dagewa ya ta addu'a cewa Allah ka sa mu cika da imani.
Amin. Ba da lada.
قال أبو عيسى: هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه. قال أخبرنا أبو الحسن محمد بن محمد الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من ذا صلى الله عليه وسلم ياتي: Man anfaqa zawjayn fi sabilillah, wanda ya ciyar da abubuwa guda biyu saboda Allah, nudiya fil jannati ya Abdullahi hadha khairun, za a kira shi a aljanna a ce masa ya Abdullah, ya kai bawan Allah, ga abin da yafi alkhairi daga abin da ka bayar. Wa man kana min ahli salati du'iya min babi salah, wanda aka san shi da dagewa wajen sallah za a kira shi daga ƙofar sallah ya shiga ta nan. Wa man kana min ahli aljihad du'iya min babil jihad, wanda kuma ya rayu cikin jihadi shi kuma a kira shi ta ƙofar jihadi. Wa man kana min ahli sadaqati du'iya min babi sadaqa, wanda kuma aka san shi da ba da sadaka sai a kira shi ta ƙofar masu ba da sadaka. Wa man kana min ahli siyam du'iya min babir Rayyan, wanda kuma suke masu azumi sai a kira su kuma ta ƙofar Rayyan. Qala Abubakar ya Rasulullah, Abubakar Siddiq yana wurin shi amma ikin Allah, ma ala man du'iya min tilka al-abwab min darura, ko ta wace ƙofa aka kira mutum ba damuwa tunda dai shiga dai aljanna ne, ko ta wace ƙofa ka shiga ai dai ka shiga. Abubakar Siddiq ya ce to dole in ko ta wace ƙofa dai aka kira mutum tunda dai ƙofar za ta kai shi aljanna ba shine abin tambaya ba. Abin tambaya shine fa hal yud'a ahadun min tilka al-abwab kulliha, akwai wanda za a kira shi ne ta duk kofofin, a zo babu sadaka ta ce wani kana ciki, babu siyam wani kana ciki, babu jihad wani kana ciki, babu salati wani kana ciki. Yace akwai wanda za a yi masa haka? Qala na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai da gaske, wa arju an takuna minhum, kai ma ina tabbatarwa kana cikin su. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن إبراهيم بن المنذر عن معن عن مالك، وأخرجه مسلم عن أبي الطاهر وحرملة عن ابن وهب عن يونس كلاهما عن ابن الشهاب. وأخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي وأحمد بن عبد الله الصالحي وأبو عمرو محمد بن عبد الرحمن النسوي قالوا أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا محمد بن أحمد بن محمد بن معقل الميداني قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن الزهري بهذا الإسناد. وقال من أنفق زوجين في سبيل الله دعي من أبواب الجنة وللجنة أبواب. Duk wanda ya ciyar da zaujaini abubuwa guda biyu fi sabilillah za a kira shi daga duk kofofin aljanna. Walil jannati abwab, ita kuma aljanna tana da kofofi. Faman kana min ahli salah, wanda yake min ahli salah du'a min babi salah ila akhir al hadith. Wa yurwa qila wa ma zawjani, wata riwaya ta zo ce menene guda biyu, abubuwa guda biyu aure da za a ciyar? Qala farasani, ce mutum ya ba da dokuna biyu, aw abdani ko bayi biyu, aw ba'irani min iblihi ko raquma guda biyu daga cikin raqumansa. Ma'anahu yashfa ila ma yunfiq mithlahu, ace yayi shafa'i na abin da zai bayar, ya ba da guda biyu. In kana min ad-darahim fa dirhamai, in dirhami ne zai bayar ba da dirhami biyu. Wa in kana min ad-dananir fa dinaraini, in dinari ne ya ba da ƙwaya biyu. Wa kana sa'irul amwal haka, wa kaza sa'irul amwal haka nan sauran dukiya ba ko me zai bayar da yake da shi zai bayar, ya bayar da guda biyu. قال أخبرنا عبد الله محمد بن الفضل الخرقي قال أخبرنا أبو الحسن علي بن عبد الله الطيسفوني قال أخبرنا عبد الله بن عمر الجوهري قال أخبرنا أحمد بن علي الكشمهني قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا عمرو بن أبي عمرو مولى المطلب بن عبد الله عن المطلب أنه قال يتي ذبح في بيت أم سلمة شاة أو شاة أن ينكا wato wata tinkiya ko akuya ko rago a gidan na Ummi Salama radiyallahu anha. Falamma sulikhat, da aka fede ta, jaa miskinun yastat'imu, sai wani mabukaci ya zo yana neman abinci. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama huwa nafsuhu, Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi da kansa. Fa qata lahu minha udwan, sai yankan masa wata gaba a jikin wannan naman da aka yi. Fa at'amahu, ya bashi. Fa dhaba al-miskinu, sai wannan miskinin ya tafi, fadalla akhara, sai ga wani ya ce gaje gidan na Ummu Salama an yanka, ni ma kaga abin da aka bani. Wa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da ya je kuwa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi, fa qata lahu minha udwan, sai yanka masa shi ma yankan masa gaba. Fa atamahu, ya bashi. Fatadallu alai, sai suka aka ringa shirye, wannan ma ya fito sai ga wannan, wannan ma ya fito sai ga wannan. Falam yazal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yut'imuhum hatta at'ama ash-shata jami'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma duk waɗanda suka zo sai ya ɗauka ya ba su, duk wanda suka zo sai ya ɗauka ya ba su, yanka ya ba su. To me tinkiya tana gani. Faqalat Ummu Salama, sai Ummu Salama tace, ya Rasulullah, tace ya ma'aikin Allah, ala tarakta lana ba'd shatina na'kulu, ai mu zaka dan rage mana wani abu daga cikin wannan tinkiyan ba wanda za mu ci? Faqala kulluha wallahi lana, ce wallahi dukkaninta ta mu ce tunda mun bayar da ita ne. Ai da mun bari mun cinye shine bali ibn adama illa ma akala, abin da ya ci ya kasa yadda shi shikenan. Yace amma wannan da muka bayar shine namu, ai duk gaba ɗayan ta tunda mun bayar da ita tamu ce kenan. Wa ruya an Aisha annahum dhabahu shatan, fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma baqiya minha. Ce da aka yanka wata tinkiyan a gidan Nana Aisha, su ma suka yi ta ba da sadaka, sun gani yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, su ma haka suke yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to me ya rage a wannan tinkiyar da aka yanka kun babbayar, me ya rage? Qalat ma baqiya minha illa katfiha, illa katfuha. Yace ba abin da ya rage sai katfuha, wato karfata ɗaya. Qala baqiya kulluha ghayra katfiha. Yace a to shikenan, ai duk gaba ɗaya tana nan kenan a wajen mu, in banda wannan karfatar da kuka rage wanda za mu ci, ita ce yanzu ba ta tare da mu, ranar lahira ita ce ba za mu gani ba, amma wannan gaba ɗaya abin da muka bayar za mu zo mu same shi ranar alkiyama. قال أخبرنا محمد بن عبد الله بن أبي توبة قال أخبرنا محمد بن أحمد بن الحارث قال أخبرنا محمد بن يعقوب الكسائي قال أخبرنا عبد الله بن محمود قال أخبرنا إبراهيم بن عبد الله الخلال قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن حرملة بن عمران أنه سمع يزيد بن أبي حبيب يحدث أن أبا الخير قد حدثه أنه سمع عقبة بن عامر يقول، يجي عقبة بن عامر yana cewa سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ناجم الله صلى الله عليه وسلم يقول yana cewa kullu imri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yuqda bainan nas. Kowane mutum zai zauna karkashi, zai sha inuwar sadakar sa ranar alkiyama har a game wa mutane hisabi. Aw qala yuhkam bainan nas, ko ce har a game wa mutane hukunci. Shi wannan ranar da ake faɗa da zafinta da tashin hankalinta yana cikin inuwa. Me yake masa inuwa? Sadakar da ya bayar a duniya. Qala Yazid, Yazid ya ce fa kana Abul Khair, wanda ya ba da ya ce Abul Khair nan da ya ji wannan, la yukhti'uhu yawmun la yatasaddaqu fihi bi shay'in, ba wata rana da za ta zo masa ta wuce face sai yayi sadaka a wannan ranan, ko da da dan wani abu ne ko ya yake, walau ka'katan aw basalatan, ko da dan alkaki ne ko albasa. Kaka a wajen Larabci asali wani abu ne da shi ma ake yin sa kamar biredi, sai dai fulawan ana yin ta da tauri, shi sa zai iya zama kamar alkakin da ake yi saboda tauri. Ɗaya daga cikin malaman da suke fassara abin suka ce a nan ana so a nuna ko da ɗan ƙanƙanin abu ne, amma mu yanzu kuma alkaki yana cikin abu masu daraja, ko sai ce to watakil a wancan lokacin baya daga cikin abubuwa masu daraja, shine aka ce komai kankantarsa ko da alkaki ne ko albasa. Wasu ka ce a'a, ana nuna komai girmansa darajarsa kamar alkaki, komai kankantarsa da rashin bukatarsa a wajen mutane kamar albasa. Cewa wannan wani lokaci za a dan neme ta soya mai da sauransu. To komai kankantar ɗan abin, ko da ba abincin da za a ci ba ne, ko da abin da za a haɗa a yi abincin ne, kamar yadda ake amfani da albasa.
Wannan tunkiya ce ta mata.
A ya danganta da irin zamantakewar ku. Ai shi sa aka ce in ka ce ma wancan na Ummu Salama ne, to ba gashi a gidan na Aisha ba da aka yanka kuma suka yi ta ba da sadakan. Sannan a cikin nassin ba abin da ya nuna cewa ita Ummu Salama ita ta mallaki tinkiyar. An ce da a gidanta aka yanka ko? So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta sa aka yi ta ba da sadaka. Kuma haka ai wannan yana cikin tarbiyyar da zaka yi wa iyalinka. Shi yasa waɗancan na gidan Nana Aisha da suka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ko irin tarbiyyar da ya ba su, su ma suka yi ta yi. Amma ka san ba a ƙarasawa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya yi. Shi da ya tashi ya bayar me gaba ɗaya, su kuma da suka tashi sun rage karfata. To kai kuma zaka iya ka rage karfatoci ma guda. Babu tasadduqi bi shay'il yasir. Babin da yake magana akan komai kankanta abu mutum yana da dama ya ba da shi sadaka. Kullu abin da ake Allah yake kallo ba yawan abin da zaka bayar din ba. Wato niyyarka, ikhlasinka wajen ba da sadakar da kuma wato kwazanka wajen ba da sadakar. Don akwai abin wanda za ka gani ya ba da sadakar da yawa, amma wani kuma ya ba da kaɗan, sai kuma su tarayya a lada. Saboda kowanne ana kallon percentage ɗin da ya bayar, kamar yadda za mu gani insha Allah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, alladhina yalmizuna almutawwi'ina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allah minhum wa lahum 'adhabun alim. Waɗanda suke yafice, suke zulɗe, suke nune, suna gulma ga waɗanda suke ba da sadakar da ba ma ta wajibi ba. Bukata ce ta taso aka nemi sadaka suka zo suna bayarwa, sai su zo suna nuna. Wannan ayan Allah ya saukar da ita ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo sadaka, sai mutane suka je suka kawo sadaka. Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu yana da dirhami 8,000, sai ya raba daidai je kawo dirhami 4,000. Ya Rasulullah, dirhami 8,000 ne dai, amma ga dirhami 4,000. Munafikan nan suna gefe suka ce ka gariya, ka gariya. Kana da dirhami 8,000, me kai ka zo ka ɗauko inda ba son ka nuna mutane kaza da kaza da kaza da kaza. Sai kuma ga Abu Aqil, shi kuma zuwa da yaji an yi maganar sadaka sai ya tafi je kwana yana aiki. Sai aka ba shi kwanan dabino ɗaya ladan wannan aikin da yi. Sai ya raba kwanan dabinan gida biyu ya kawo rabi. Ya ce ya Rasulallah, ni aiki na je ne ta yi jiya da daddare, ba da abin da zan ba da sadaka, amma tunda na ji an nemi sadakan nan sai na je ne kwadago, kwana ne ina kwadago. To aka biya ni ladan kwanan dabino, saboda ka gashi na raba rabi na kawai iyali na, ga kuma rabi sadaka. Munafukan nan suna zaune a wurin suka ce kai, me Allah zai da rabin kwanan dabino kuma? Kaga wani da Allah, wai shi an ce a ka sadakar dabino fa Allah za a ba, wai ya ji a ka sadaka Allah za a ba, ka ji ka kawo rabin kwanan dabino. To me Allah zai da, ina ruwan Allah da wani rabin kwanan dabino? Kaga wancan ya kawo sun ce riya, wannan ya kawo sun ce kaza da kaza. So har yanzu akwai masu ɗabi'ansu waɗanda suke masu manna'una lil khair. In dai za su ga alkhairi to sai sun yi suka, in an yi mai yawa su suka, in an yi kaɗan su, in an yi madaidaici ma su suka, ba wanda zai tsira. Shi yasa duk wanda zai aikin alkhairi ya kalli wanda zai yi dan shi kawai. Kuma su ba za su yi ba. Kaga abin da ba wanda ya kawo tasa, amma suna zaune suna sa ido, duk wanda ya zo da shi sai su yi magana. To shine Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayan, yanayin yana gaya musu wannan izgilancin da suke Allah zai mai musu da shi kansu. Qawluhu azza wa jalla wallazina la yajiduna illa juhdahum, qila al-juhd bi dammi al-jin, waɗanda ba sa kawo al-wus'u wa taqa shine su je su sa ƙarfin su su yi aiki, wal jahdu bil fathi al mubalagha, kaiwa matuƙa. Wa minhu wa aqsamu billahi jahda aymanihim, suna rantsuwa da Allah iya matuƙar rantsuwarsu. Ay balagu fil yamin wajtahadu, sun kai matuƙa, sun dage, sun haƙiƙi ce akan wannan rantsuwan da suke.
قال أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الصمد الترابي المعروف بأبي بكر بن أبي الهيثم قال أخبرنا الحاكم أبو الفضل محمد بن الحسين الحدادي قال أخبرنا أبو يزيد محمد بن يحيى بن خالد قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال حدثنا عيسى بن يوسف عن الأعمش عن خيثمة عن عدي بن حاتم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما منكم من أحد ce ba wani ɗaya daga cikinku illa sai wannan daga cikinku ko al'ummata da sauran mutane, illa sayukallimuhu rabbuhu, face sai Allah ya masa magana shi da shi, laysa bainahu wa bainahu turjuman, babu tafinta a tsakaninsu, ba wanda zai fassara masa cewa ga abin da Allah ya ce. Fa yanzuru aymana minhu, in mutun ya duba damansa, fala ya ta. Wa yanzuru ash'ama minhu, idan ya duba hauninsa hagu, fala yara illa ma qaddama, ayyukansa kawai zai gani. Wa yanzuru amamahu, in ya kalli gaba kuma, fala yalqa illa an-nara tilqa wajhihi, sai kuma ya ga wuta nan tana ci babba babba cikin tashin hankali. Fi hadha al-ithnad mithluhu mithla ma'na. Wa qala faman istata'a an yaqiya wajhahu an-nar, Annabi sai ce wanda ya sami ikon da zai kare fuskansa daga wuta, walau bi shiqqi tamra, koda da tsagin gutsaran dabino ne, fa in lam yajidu, idan mutum bai samu ba ko mutane ba samu ba, fa bi kalimatin tayyiba, to su fada wa mutane kyakkyawan kalma wadda za ta dadada musu rai, ba wadda za ta tayar musu da hankali ba. هذا حديث متفق على صحته، أخرجاه جميعا عن علي بن حجر عن عيسى بن يونس، وأخرجه مسلم عن إسحاق بن إبراهيم الحنظلي عن عيسى بن يونس. شما إمام مسلم يا في تدونا حديث. قال أخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا عبد الله بن باموية قال أخبرنا أبو سعيد بن الأعرابي قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر والثوري عن أبي إسحاق عن الحارث عن علي رضي الله عنه قال جاء ثلاثة نفر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، wasu mutane guda uku sun zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala ahaduhum, sai ɗayan su ya ce, kanat li mi'atu uqiya, ina da uqiya guda 100, dirhami 40,000 kenan. Fa anfaqtu minha 10 awaqin, sai na ciyar da uqiya 10, 4,000. Wa qala al-akharu, ɗayan ya ce, kanat li mi'atu dinar, ni kuma ina da dinare guda 100. Fa anfaqtu minha 10 danani, sai na cire dinare 10 na bayar. Wa qala al-akharu, ɗayan kuma ya ce, kanat li 10 dananir, ni kuma dinare 10 ne dai. Fa anfaqtu minha dinaran, sai na ciyar da dinare ɗaya. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, antum fil ajri sawa, dilladan ku da. Ga abin mamaki kenan. Malamai suka ce abin da ake la'akari, wanda ya cire 4,000 yana da 40,000, ba percentage ba dai 10% ba ya cire. Wanda yake da dinari 100 ya cire 10, me ya cire? 10%. Wanda yake da dinari 10 ya cire 1, me ya cire? 10%. Saboda inda an yi maganar percentage, abin za ga duk aiki ɗaya suka yi. Wannan yana da ƙarfin kuɗi, sai ya ɗebi masu ƙarfi wanda suka dace da dukiyarsa. Wannan kuma yana da matsakaiciya, shi ma ya ɗebi matsakaicin kuɗi wanda suka dace da dukiyarsa. Wannan ma yana da shi haka. Dan kaga da wancan mai 40,000 inda zai ɗauki guda 100 ya bayar, ai ba zai sami ladan wancan mai guda ɗaya ɗin ba, saboda shi wancan mai guda ɗaya 10 ne da shi. In ka kwatanta abin da ya bar wa kansa ko abin da ya saurawa kansa, da duk ɗaya ne da na waɗannan abin da su ma suka saurawa kansu. Kowanne ya ɗauki 10% ya bar wa kansa kashi 9, ya ba da kashi 1 ko? To duk gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to duk ladan ku ɗaya. Kullu insanin akhraja ushra malihi, ay kowa ya cire 1 bisa 10 na dukiyarsa. Wa akhbarana Abu Sa'id al-Tahiri قال أخبرنا جدي عبد الصمد البزاز قال أخبرنا أبو بكر العذافري قال حدثنا إسحاق الدبري قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن أبي إسحاق بإسناد مثله، da irin wancan isnadin da aka karanta a baya. Wa akhbarana Abdul Wahid al-Malihi قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق بإسناده. وقال فتصدقت بعشر أواق، فتصدقت ب10 دنانير، فتصدقت بدينار. Na ba da 10 awaqin, uqiya 20, uqiya 10. Wannan kuma ya ce na ba da uqiya dinari 10, wannan kuma ya ba da dinari 1. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama tasaddaqa kullu wahidin minkum bi'ushri mali, kowane ɗayan ku ai yayi sadaka da ushirin dukiyarsa. Kullukum fil ajri sawa, duk gaba ɗayan ku kuna da lada wato ainihin iri ɗaya. قال أخبرنا عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال أخبرني عمرو هو بن مرة عن خيثمة عن عدي بن حاتم قال ذكر النبي صلى الله عليه وسلم النار. وترانا النبي صلى الله عليه وسلم yayi magana akan wuta, fata'awwadha minha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari da ita, wa ashaha biwajhihi, ace sai da mai kau da kansa. Wasu kace saboda ma an nuno masa wutar sai da ya kau da kansa. Wasu kace wa ashaha biwajhihi, sai iturbina fuskansa saboda hadari da girman abin da yake magana a kansa. Thumma zakara an-nara, ya sake ambatar maganan wuta, fata'awwadha minha wa ashaha biwajhihi. Qala Shu'ba amma marratayn fala ashukku, yayi haka sau biyu bana shakka. Ina nake shakka ko sau uku yayi? Ana a ce yayi sau biyu, wannan haka tabbas sau biyu yayi. Ya fara magana kan wuta din, yayi ta'awuzi da ita, yayi abin da yayi da fuskansa. Wannan yayi sau biyu tabbas ne, amma ko sau uku yayi wannan bani da tabbas, saboda yawanci Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayana yi sau uku ne. To amma ya ce ban bani da tabbacin yayi sau uku, ina dai da tabbacin yayi sau biyu. Thumma qala, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqun nar walau bi shiqqi tamra fa in lam tajidu fa bi kalimatin tayyiba. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muslim an Muhammad bin al-Muthanna an Muhammad bin Ja'far an Shu'ba. Qawluhu ashaha, da ya ce ashaha wa yurwa a'rada, ya kautar da fuskarsa. Wa ashaha lahu ma'nayani, ahaduhuma jadda wa kamasha fil isa bittiqaina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya murtike fuskarsa, fuskarsa ta canja saboda girma da ba da tsoro akan abin da yake magana akan sa. Wal akhar, ɗaya ma'anan kuma hadiran nar, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar akan wuta sai ya kautar da fuskansa ma, ka annahu yanzuru ilaiha, kaman ma yana ganin ta ne hina zakaraha, da ya ambace ta, fa a'rada, sai kautar da fuskansa, ba zai iya ma ci gaba da ganin ta ba. Qala al-Asma'i al-mashihu al-hadhiru. Asma'i ya ce al-mashi, abin da ake nufi da al-mashi al-hadhir, wato tai shiga taitai, mutum yana magana ya tabo wani abu na ban tsoro sai aga ya canja. Wal mashihu al-jad, kuma ana cewa mashih ashaha, bi ma'ana sai mutum ya maida wato ainihin fuskansa cewa yana magana akan wani abu mai matuƙar muhimmanci. Wa qala al-Farra asha'a ay aqbala, cewa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli mutane dan ya jawo hankalinsu su saurari abin da yake magana a kansa. قال أخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال أخبرنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثنا سعيد هو المقبري عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa ya nisa almuslimati, ya ku taron mata musulmi. Wannan kiran na mata ne, su suke girki, su suke dafa abinci a gida ko. La tahqiranna jaratun li jaratiha, Kada makociya ta kankasta ko ta raina abin da za ta ba wa makociyarta. Duk abin da gwargwadon abin da kike da shi, wanda in kika ga ta ɗauko abubuwa ta tarin kayan abinci, nau'ika na abinci da ta dafa, to ita kuma ushirinta kenan ko? Ke kuma da kika yi dumame, kika ɗan yi kaza, kika ɗan yi kaza, ke ma in kika ɗauka kika bayar, ushirinki kenan, kamar yadda aka faɗa a wancan hadisi. Saboda za ki ga irin ladan da aka bata, ke ma an baki, saboda irin ƙoƙarin da ta yi, wata ma naki ma ya fi nata, saboda ita yawan abin da take da shi, ke kuma kankanta abin da ke da shi. To kake raina duk abin da kike da shi da zaki iya bawa ki taimaka wa makociyarki da shi, walau firsin shatin, kai ko da ma kofatan takon dabba ne kika je akuya ne kika dafa, to in kin yi romo, in akwai wacce ya kamata ki bata, to sai ki dan diba ki bata. Kar ki raina da cewa ai abu kaza ne, wulakantaccen abu kaza ne, ba zan iya bayarwa ba. A'a, akwai wanda zai buƙata, kuma akwai wanda kika bashi ko kika bata za ta yi murna. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى وقتيبة عن الليث. وروى أبو معشر عن سعيد المقبري عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تهادوا، كدنga ba da kyaututtuka، فإن الهدية تذهب وحر الصدر. Domin ita kyauta tana rage zafin rai, waɗanda suke da wani zafin rai akan mutum, in yana ba su kyauta yau da gobe ko abin nan, sai zama wannan zafin ran da ƙiyayya da gabar da take tsakani sai ta yi sauƙi. Waɗannan kyaututtukan sai su sauƙaƙa, su yayyafa wa wannan zafin damuwar ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: tahadu tahabu. In kuna kyaututtuka sai ku sami soyayya, soyayya ta shiga tsakaninku. Wala tahqiranna jaratun li jaratiha walau shiqqi firsin shatin. Koda wato kada makociya ta raina abin da za ta bayar na kyauta. Shi da yawa wani lokacin wanda zaka ba wa kyautar, ai abu kyaututtuka da yawa da kake ba wasu, su ba suna kallon kyautar abin, matsayin abin da ka ba su kyautar ba, suna kallon tunawa da su da kai ka ɗauki wannan kyautar ka ba su. Ai a cikin mutane ne da yawa ka zaɓe su ka ce ga wannan ko. Shi sa wani ya mamaki a ce wai wata ta je ta kai wa Alhaji Abdulsamad kwanan rabin kwanan sukari, ta kai masa kyautar kwanan sukari. To shi zai kalli kwanan sukari ne? Amma zai kalli cewa wannan wata gwaggwansa ce ko wani abin nan ɗinsa ne. Bisa al'adarmu kuma da azumi, barka da shan ruwa, da me da me ake kaiwa. Saboda haka wannan zai kalla, ba zai kalli sukari din ba ne. In ba haka ba, akwai mutanen da da yawa duk abin da ka kawo musu ba su bukatansa, ba ya da wani ma kima a wurinsu, amma ana kallon cewa ka ɗauka ka kawo kai su ka kimanta su. Kuma za ka kalli cewa shi wannan abin shi a wajensa mai kima ne. Saboda haka da ya ɗau abu mai kima a wajensa ya baka, ya kimanta ka kenan. Ba za ka kalli kai a wajenka ba ne, za ka kalli kai a wajensa. Saboda haka in wata makociyarki ta ɗanyi wani romo ta kawo miki, karki kalli ce to yanzu ta wannan ta san mu abin da muke ci, ta san abu kaza, ta san ta ɗauko wannan kuma ta kawo mana. A'a, ki kalli cewa wannan abin da ta baki ta kimanta ki ne, tana kina da kima wajen ta. Shi sa wani abu da yake da kima a wajen ta, ita ma ta ɗauko shi ta baki. Wa Abu Ma'ashar ismuhu Najih maula Bani Hashim. Wal wahru, abin da ake cewa wahar, huwa al hiqd wal ghayz, shine kyama ko gaba da take cikin zuciyar mutane. Allahumma ajina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la ya'izzu man adait wa la yadhillu man walayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.